عفوا إلهي إن أتيتك راجيا، وأنا الذي بذنوبه يقتات، غفران ذنبي والذنوب كثيرة، أنت الغفور إذا أتاك عصاة.
قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بحكمته البيت الحرام وفرض حجه على من استطاع إليه السبيل من أهل الإيمان والإسلام، وغفر لمن حج واعتمر ما اكتسب من الذنوب والآثام. أحمده حمدا كثيرا طيبا على مر الليالي والأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق وصفوة الأنام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan kanat mai albarka wadda za mu tattauna abubuwan da suke akan hajji ko kuma fiqhul hajji a taƙaice, wanda za mu fara da menene ake ce ma hajji da umra, shine ta'ariful hajji wal umra. Farko idan aka ce alhajju, ma'anahu lugatan ana nufin alƙasdu wal qudum wal maqsud. Al maqsudu shine ana nufin zuwa baitullahil haram, shine ɗakin Ka'aba, don ba da ayyukan hajji waɗanda suke suni na farilla. Idan muka ɗauki menene ake ce ma ta'ariful hajji shar'an ga shari'a, ta'ariful hajji huwa ta'abbudu lillahi azza wa jalla, shine bauta ma Allah mai girma da buwaya, bi a'malin makhsusa, da ayyuka waɗanda suke keɓe, fi auqatin makhsusa, da wasu lokuta waɗanda suke keɓe. Su ne lokutan da ake aikin hajji a cikinsu, su ne ashhurul hajji waɗanda suka haɗa da Shawwal da Zul'iqda da Zulhijja. Fi makanin makhsusin, kuma aikin hajjin na ana yin su a wasu wurare, wani wuri wanda yake keɓe ko kuma wurare waɗanda suke keɓe, min shakhsin makhsusin, daga kuma wani mutum wanda Allah ya bashi ikon ya gudanar da wannan aikin hajjin. Kuma dukkan wannan aiki ana yin sa alama ja'a fi sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, akan abun da ya zo ga sunnar tsira da amincin Allah. Wannan shine ta'arifi na hajji a taƙaice. Amma al'umratu lugatan ana nufin da cewa az-ziyara, shine mutum ya yi a min nahiyatin luga ana cewa al'umratu lugatan az-ziyara. Amma al'umratu shar'an, ita ma ana ce mata ga shari'a at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla bi ziyaratil baitil atiq, shine bauta ma Allah mai girma da buwaya zuwa ziyarar a ɗaki wanda yake da ɗaɗɗe kuma mafi girma a duniya, ala wajihin makhsusin, ta wata huska keɓe, bi ihramin wa tawafin wa sa'ayin wa khalqin aw taqsirin. Wannan shine taƙaice bayanin umra, shine mutum ya yi harama da cewa zai je ya yi aikin umra, zai yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya yi aski ko kuma ya yi saisayi. Wannan shine ta'arifi na alhajju wal umra min nahiyatin luga. Idan muka ɗauki cewa menene hukuncin hajji, ko kuma ina aka samu dalilin cewa hajji wajibi ne ko kuma farilla ne ga musulmi, idan muka diba hukumul hajji ya wajibi ne fil kitabi wa sunna. Alhajju wa huwa wajibun, wajibi ne ala kulli muslimin, wanda yake ga kowane musulmi wanda Allah ba iko, shine ikon nan na dukiya da kuma ƙarfi da lafiya. Wa huwa wajibun wa fardun bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Wajibi ne bi ijma'il muslimina. Wannan ijma'i za a same shi Libnil Munzir, shahi na 54. Wa huwa ahadu arkanil Islam, kuma hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, allati buniya alaiha, wadda an ka gina musulunci a kanta. Wa huwa wajibun ala man tawaffarat bihi shurut, kuma wajibi ne aikin hajji ga wanda yake sharuɗa sun kammala gare shi. Bil umri marratan wahida, ana so mutum ya aikin hajji wanda yake na farilla a shekara so a rayuwarsa ya kasance so ɗaya, amma da zai yi hajji so 20, duka sauran da ya yi matsayin nafila ne gare sa. Illa an yanzira, sai inda yake mutum ya yi hajji na wajibi, sannan kuma ya alkawalin cewa idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan sake zuwa yin aikin hajji, wannan wajibi ne ya cika wannan alkawali da ya yi, domin yana daga cikin kamala ta imani. Allah yana cewa yufuna bin naziri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wanda ya alkawalin zai je ya aikin hajji, to in yana da hali wajibi ne gare sa ya cika wannan alkawali. Amma daliluhu fi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daliluhu fil Qur'an alkarim, qauluhu ta'ala: walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. وروى مسلم في حديث أبي هريرة، وروى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بلفظ، ga lafazi na cewa qal khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya muna huɗuba, faƙala yake cewa: ayyuhan nas, qad faradallahu alaikumul hajja fahajju. Abu Huraira yake cewa manzo Allah yake ce masu haƙiƙa Allah ya wajabta aikin hajji gare ku, to ku yi ƙoƙari ku aikata wannan aiki na hajji. Da haka ne malamai suke cewa duk wanda ya yi musun cewa aikin hajji wajibi ne kuma farilla ne, kafiri ne, illa an ya kuna jahilan, sai inda ya kasance jahili bizalika, bai san waɗannan cewa aikin hajji yana daga cikin arkanul Islami ba. Ka an ya kuna hadisul ahad, kamar ya kasance sabon musulunta ne, wannan ana bashi uzuri domin bai riga san abubuwan da suke rukunan musulunci ba. Au nashi'in fi badiya, ko kuma mutumin da ya tashi a ƙauye, irin mutanen ƙauye da suke tashi ba su san addini ba. In an ka ce ma mutum ka sayar da shanunka ka za ka yi aikin hajji, ko ka sayar da gonarka ka za ka yi aikin hajji, kana da gonaki da yawa, zai ce ai wannan ba wajibi ba ne, da irin abin da ya kama da haka. Don haka irin waɗannan ba a kafirta su, za a sanar da su, a koyar da su addini. Amma idan an gwada masa, an koyar da isa, ya dage akan cewa shi hobi yadda wajibi ba ne, wannan za mu yi masa hukunci da cewa maganarsa ridda ce ga musulunci. Amma wanda yake yana da hali kuma ya yi furuci da cewa aikin hajji wajibi ne kuma farilla ne a kansa, amma kuma ya ƙi aikatawa, malamai suke cewa fahaza la yukaffar, wannan ba a ce masa kafiri, walakinnahu, sai dai shi ala hatarin azimin, yana akan haɗari mai girma, domin in ya mutu akan haka to ya mutu akan haɗari wanda in ma dai ya tashi ba Yahude ko ya tashi ba Nasari. Li'annar rajiha, domin mafi ingancin magana, annal hajja wajibun alal fauri, hajji wajibi ne ga musulmi ya gaugauta aikata shi. Fi man tawaffarat fihi shurut, ga duk wanda sharuɗa suka cika gare sa. Wannan yana daga abun da ya kamata wanda duk Allah ba iko da dama ya yi ƙoƙari ya gabatar da aikin hajjin, domin in ya jinkirta bai sani ba zai kai shekara mai zuwa ko zai kai lokacin da yake tunanin sannan ya yi. Shi yasa shari'a ta ba da dama cewa duk wanda Allah ba iko to ya gaggauta ya gabatar da aikin hajji, kada ya jinkirtar da wata ibada ya ce sai lokaci kaza, mai yiwuwa ba zai kai wannan lokacin ba. Da fatar Allah ya muna muwafaka. Sannan sai gaba ta gaba, mata shuri alhaji, ai mata furid alhaji, yaushe ne an ka wajabta cewa hajji farilla ne?
Wannan shi ma yana daga cikin ikhtilaful ulama wanda malamai suka yi sassaɓa a kansa. Ikhtalafa ulama fi tarihi mashru'iyyatil hajji ala aqwalin. Malamai sun yi saɓani akan lokacin da aka shar'anta hajji ya zan wajibi akan maganganu masu zuwa. Faminhum, daga cikinsu akwai man ƙala cewa an wajabta hajji fi sanati sadisa lil hijra, an wajabta aikin hajji a shekara ta shida ga hijira. Wa minhum, amma wasu daga ciki suke cewa fi sanati tasi'ati lil hijra, an wajabta hajji a shekara ta tara da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sawabu, wannan magana ita ce tafi kusa ga daidai. Wa kazalika, hakanan malamai qad ikhtalafu, sun yi saɓani fi hukumil umra, a cikin hukuncin umra. Fa minhum, daga cikin malamai akwai manyara cewa annaha wajiba, akwai wanda ke ganin yadda aikin hajji yake wajibi, ita ma umra wajibi ce akan musulmi. Wa minhum, amma daga cikin malamai man qala annaha sunnatun, cewa ita dai umra sunna ce ba wajibi ba ce. Wa minhum, daga cikin malamai man farraqa bainal makki wa gairihi, wasu malamai suka ce a'a, mutumin Makka umra ba wajibi ba ce garai. Faƙala hiya wajibin ala gairil makki, amma suka ce wanda ba mutumin Makka ba wajibi ne gare sa, cewa idan ya gabatar da ita su ɗai a rayuwa ta yi, ita ma ya sauke abin da yake wajibi. Amma ahalu Makka fala tajibu alaihim, amma su mutanen Makka bata zama masu wajibi ba. Warrajihu wallahu ta'ala a'lam, amma dai mafi rinjayen zance, Allah shine masani, annaha wajibatun alal makki wa gairihi, ita umra wajibi ce akan mutumin da yake zaune a garin Makka da ma wanda ba a garin Makka ba, fil umri marratan, a cikin rayuwa ta yi aikata umra so ɗai in ya samu hali. Lakin sai dai wujubuha, wajabcin umra, adina, shine mafi sauƙi, min wujubil hajji, daga wajabcin aikin hajji, domin duk inda Allah zai kawo wajabci zai kawo aikin hajji cewa walillahi ala nas hijjul baiti man istata ilaihi. Sai wani wuri inda Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da wannan ne wasu malamai suke ganin cewa umra wajibi ce ga musulmi ya aikata ta a su rayuwarsa. Wa huwa ahdu arkanil islami bi khilafil umra, domin hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci wanda yake ita umra bata shiga a ciki ba, domin a buniyar islam ala khamsin a ambaci alhajj. Shuruɗul hajj, menene sharaɗin wajabcin aikin hajji? Ba ma hiya shuruɗul hajji wal umra, ko kuma mu ce menene sharaɗin aikin hajji da umra? Yajibu alhajji wal umratu bi hamsati shurut, aikin hajji da umra suna wajaba akan sharuɗoɗi guda biyar. Sharaɗi na farko al-islam, mutum ya kasance musulmi. Fala yajibu alal kafiri, hajji bai wajaba akan kafiri, li'annal ibadat, domin dukkanin ibada, la tajib illa ala muslimin, sai akan musulmi. Sharuɗan aikin hajji su ne waɗanda suke guda biyar, da fatar za mu dawo a cikin waɗannan sharuɗa mu ambace su insha Allahu ɗai bayan ɗai bayan hutun rabin lokaci. Da fatar mai kallo da mai sauraro ku kasance tare da mu bayan hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.